An gudanar da taron majalisar babban birnin tarayya karo na 10. Gwamnatin jihar Jigawa za ta fara biyan mafi ƙarancin albashi na naira 70,000 a wata mai zuwa.
Akwai shi ma doka wadda ta zo irin yadda za a ƙara masa kuɗinsa. To mun yi agreement ne akan wannan. Kuma wannan ƙarin da muka yi ya duba wasu eriyoyi ma wanda za ka ga a da ba a yi review nasu ba.
Haka kuma gwamnatin jihar Sokoto ta ƙarfafa gwiwar matasa kimanin 500.
Komi na mutum hankuri, lokaci na zuwa. Mun koyi wanga ayyuka, an samu mun tsaya mun koya, kuma gwargwado mun ɗan iya, kuma yanzu muna ɗaukar wasu mu yi musu Allah su da yardar Ubangiji.
Barkamu da wannan lokaci, ga labaran tare da Ahmad Umar Kudan. Majalisar Gudanarwa ta Babban Birnin Tarayya Abuja ta amince da ba da kwangilar mayar da tsarin ilimi na Babban Birnin Tarayya Abuja zuwa na zamani. Ministan Babban Birnin Tarayya Abuja Nyesom Wike ya bayyana haka a lokacin da ake gudanar da taron majalisar gudanarwan karo na 10. Ga ci gaban wannan rahoto. Da ake yi wa manema labarai jawabi bayan taron majalisar zartarwa babban birnin tarayya Abuja a ƙarƙashin jagorancin ministan birnin Nyesom Wike, shugabannin hukumomi daban-daban sun ɗauki lokaci suna bayani akan kwangiloli da aka samu daman amincewa da su. Sakataren ilimi ya yi bayani akan ƙoƙari da ake yi na kawo sauyi a tsarin ilimi a babban birnin tarayya Abuja zuwa na zamani. Haka kuma batun mayar da 'yan kasuwar Apo da ke kan hanya zuwa wurinsu na dindindin da ke wasa ya samu amincewar majalisar. Sauran kwangilolin da aka amince da su sun hada da siyo takin zamani domin bunƙasa noman rani da nufin samar da isasshen abinci a babban birnin tarayya Abuja. Wannan shine taron majalisar babban birnin tarayya Abuja karo na 10 a ƙarƙashin jagorancin ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike. Ƙarshen rahoton kenan. Ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar na daga cikin tawagar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke jagoranta domin ziyarar aiki na kwanaki 3 a ƙasar Faransa. Ga ci gaban wannan rahoto.
Ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya kasance cikin tawagar shugaban ƙasar domin ziyarar aiki ta kwanaki 3 a ƙasar Faransa. Ziyarar na bisa gayyata ne da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya yi domin ƙarfafa dangantaka a tsakanin ƙasar Faransa da kuma Najeriya. Shugaban ƙasar ya sami rakiyar uwar gidansa Sanata Oluremi Tinubu, wanda tuni suka isa birnin Paris. A yayin ziyarar, ministan tsaro zai yi taro da takwaransa na ƙasar Faransa. Za a kammala ziyarar a ranar Juma'a 29 ga wannan wata.
Gwamnatin jihar Jigawa ta bayyana cewa ta shirya tsaf domin fara aiwatar da mafi ƙarancin albashi na naira 70,000 ga ma'aikatan jihar daga 1 ga watan Disamban wannan shekara, kamar yadda aka cima matsaya da ƙungiyar ƙwadago. Gwamna Umar Namadi ya bayyana haka a lokacin da yake sanya hannu ga dokar mafi ƙarancin albashi na jihar. Sani Labaran Salisu na da ci gaban wannan rahoto.
Wannan ita ce waƙar ƙungiyar 'yan ƙwadago daga shugabannin ƙungiyar, inda suke jinjina wa Gwamna Umar Namadi bisa wannan saka hannu da gwamnatin tasa ta yi na fara biyan mafi ƙarancin albashi na Naira 70,000 ga ma'aikatan jihar Jigawa. Mafi ƙarancin albashin dai an saka masa hannu ne daga kwamishinan shari'a na jihar a ɓangaren gwamnati, sai kuma shugaban ƙungiyar ƙwadago a madadin ma'aikatan jihar. Gwamna Umar Namadi ya ce wannan ƙarin kusan daidai yake da Naira 80,000 bisa rangwame da kaɓakin arziki da ma'aikatan jihar ke sharɓa.
It is only in Jigawa State the 70,000 minimum wage is well protected.
Shugaban ƙungiyar ƙwadago na jihar, Comrade Sunusi Alhassan, ya ce wannan saka hannu haƙiƙa ya taɓa zukatan al'ummar jihar, inda ya ƙara da cewa za a soma biyan mafi ƙarancin kuɗin ne a ƙarshen wata mai kamawa.
Shi kansa consequential adjustment, wanda ake kira consequential adjustment, wanda za ka ga ma'aikaci ya haura wannan 70 ɗin, to kaga akwai shi ma doka wadda ta zo irin yadda za a ƙara masa kuɗinsa. To mun yi agreement ne akan wannan. Kuma wannan ƙarin da muka yi ya duba wasu eriyoyi ma wanda za ka ga a da ba a yi review nasu ba, kuma gwamnati ta yi review ɗinsa, kamar wanda yake ɓangaren lafiya, Kusan ɓangaren lafiya akwai review na CONHESS da aka yi, wanda kamar za ka ji mai girma gwamna ya faɗa, da kuma wanda suke a tertiary institution, an yi amfani da tables ɗinsu wanda yake an kawo daga federal government, wanda a baya da ba a yi review ɗinsa ba. Kusan a wannan ƙarin da aka zo, gwamnati ta sa an yi review ɗinsa, an abin nan ɗinsa, an yi up review nasa domin ya zamana jihar Jigawa ta zama ta yi.
Ƙungiyar ƙwadagon ta jihar ta yaba da ƙoƙarin gwamnatin jihar bisa yadda take hoɓɓasa wajen inganta rayuwar ma'aikata, inda ya tabbatar da jajircewar ma'aikatan a yayin ayyukan nasu. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Gwamna Dikko Umar Radda na jihar Katsina ya gabatar da kasafin kuɗin shekara ta 2025 ga Majalisar Dokokin Jihar. Kasafin kuɗin ya kai kimanin naira biliyan 600. Abidu Yunusa na da ci gaban wannan rahoto.
Gwamnan jihar Katsina kenan Dikko Umar Radda yake gabatar da kasafin kuɗin jihar Katsina na shekarar 2025 a gaban majalisar dokokin jihar, wanda yawan sai kai naira biliyan 682 da miliyan 244 da 449 da 513. Bayan gabatar da wannan kasafin kuɗi mai cike da tarihi, kakakin majalisar Nasir Yahaya Daura ya yi yabo da jinjina ga gwamnan, sannan ya tabbatar masa cewa 'yan majalisar za su yi nazari kuma amincewa da wannan kasafin kuɗi cikin lokaci. Tun da farko dai gwamnan ya sha alwashin bayar da fifiko a wannan kasafin kuɗi ga ɓangaren ilimi da aikin gona da kuma ayyuka. Ana dai sa ran majalisar za ta yi zaman jin bahasin jama'a akan wannan kasafin kuɗi gabanin gayyato ma'aikatu da hukumomin gwamnati su bayyana a gabanta domin kare kasafin kuɗin da aka ware masu. Daga majalisar dokokin jihar Katsina, Abidu Inusa, labarun NTA.
A ƙoƙarin rage zaman banza a tsakanin matasa, gwamnatin jihar Sokoto ta horar da matasa kimanin 500 sana'o'in dogaro da kai tare da ƙarfafa musu gwiwa. Gwamna Ahmad Aliyu ya bayyana cewa shirin zai ci gaba a ƙarƙashin ƙudurori tara na gwamnatin jihar. Aliyu Muhammad Kawaye na da ci gaban wannan rahoto.
Matasa 500 maza da mata da suka kwashe makonni suna karɓar horo ci gaba ne da shirin koyon sana'o'i da sashen raya al'umma na ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran sarautu ke shiryawa lokaci-lokaci. Da yake jawabi a yayin taron, Gwamna Ahmad Aliyu ya bayyana matasa a matsayin ginshiƙin ci gaban al'umma, yana mai cewa shirin ya yi daidai da burin gwamnatinsa na samar da yanayi da zai tabbatar da ci gaban tattalin arziki. Gwamna Aliyu, wanda ya kira ga waɗanda suka ci gajiyar shirin da su yi amfani da basirar da suka samu, kayan aiki da kuma tallafin kuɗi, ya yi alkawarin ci gaba da shirin da kuma cewa ƙoƙarin gwamnati na ɗaukar dukkan nau'o'in mutane ba tare da la'akari da jinsi ko yanayin jikinsu ba. Ya ce ana shirin aiwatar da tsare-tsare na fara irin wannan yunkurin na musamman ga mutane masu buƙata ta musamman.
Tabbatar da cewa mun koya matasanmu sana'o'i da sauran al'umma sun dogara da kansu, sun samu ayyukan yi, suna ɗaya daga cikin ƙudurori tara na wannan gwamnati tamu mai albarka. Tun lokacin da muka shigo, mun yi ta koya matasa sana'o'in hannu kala daban-daban, ko a ƙarƙashin ma'aikatar ta jin daɗin jama'a da kuma ba da tallafi na gaugawa, haɗi da gwiwa da wannan ma'aikatar ƙananan hukumomi, mun koya matasa sana'o'i daban-daban.
Kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi da al'amuran sarautu Ibrahim Daɗe Adare ya gode wa Gwamna Aliyu bisa irin gagarumin tallafin da ma'aikatar ke samu, sannan ya ce matasan da aka horar za su koma cikin al'umma domin su zama masu amfani, wanda hakan ke haifar da rage zaman banza da matasa ke yi a cikin al'umma. Kowanne daga cikin matasan da aka horar, waɗanda aka horar akan ɗinki, yin sabulu, gyaran gashi, saƙa da dai sauransu, ya samu tallafin kayan aiki da tsabar kuɗi naira 50,000. Wasu daga cikinsu sun nuna godiya ga gwamnatin jihar tare da yin alkawarin yin amfani da kayan aikin da kuɗaɗen farawa yadda ya kamata, ta yadda za su zama masu dogaro da kansu.
To komi na mutum ya hankuri, lokaci na zuwa. Mun koyi wanga ayyuka, an samu mun tsaya mun koya, kuma gwargwado mun ɗan iya, kuma yanzu muna ɗaukar wasu mu yi musu Allah su da yardar Ubangiji. Allah saka mai girma gwamna da alheri.
Kiran su duk abin da an ka ba mutum ya dage ya yi sana'ar da an ka ba shi abin nan ya yi, kai ya sai suwa ya yi sana'a zai amfana insha Allah.
Ina godiya ƙwarai da mai girma gwamna. Mun gode ƙwarai ƙwarai, kuma Allah Ubangiji ya sa mu ma mu amfana da wannan sana'a kuma har mu koyar da wasu.
Wani abu mai jan hankali da ya bayyana a gaban Gwamna Ahmad Aliyu shine baje kolin fasahohi da wasu daga cikin matasan suka samu. Daga Sokoto, Ali Muhammad Kawai, labaran NTA.
Labaran da rahotannin na zuwa muku kai tsaye ne daga gidan talabijin na NTA Hausa a nan babban birnin tarayya Abuja. Sai dai kafin mu ci gaba, ga waɗannan saƙonni, ku dakace mu.
Shin kana buƙatar yi ma mota ka garan bawul ko yi mata wasu 'yan gyare-gyare, ko kana buƙatar sayan sabuwar mota? To albishirinka, kamfanin da ke gyaran mota na Auto Beauty Service ya ƙware wajen warware dukkanin wata matsala da ta shafi motarka, domin sun tabbatar da cewa motarka ita ce ƙimarka. Suna da ingantattun kayan gyara da ƙwararrun ma'aikata da suka ƙware wajen warware dukkanin wata matsala da ta shafi mota. Tun daga 'yan gyare-gyaren yau da kullum zuwa manyan gyare-gyare da za su dawo da motarka cikin hayyacinta. Babban burinsu shine gamsar da abokan hulɗarsu da taimaka musu wajen ganin sun mallaki motar da suke buri. Hanzarta zuwa babban ofishinmu domin shawo kan dukkanin wata matsala da ta shafi motarka, ko ka tuntuɓe mu a wannan lambar waya, wato 08035892688 ko 08099278020, ko adireshinmu na yanar gizo autobeautyservice@gmail.com. Auto Beauty Service, wurin da ya kamata ka kai motarka domin dawo maka da ita tamkar sabuwa.
Yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu, domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmad Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Sunana Architect Ahmed Musa Dangiwa, kuma minista ne na gidaje da kuma raya birane na Najeriya. Kuma ina tabbatar ma al'ummar Najeriya cewa ku ci gaba da wannan kallon wannan shiri na Karagar Mulki, domin shiri ne wanda ke wayar da kan al'umma akan yadda tsare-tsaren gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take tsare-tsarenta don taimaka ma al'ummar Najeriya.
Madalla, barkanmu da dawowa. An bayyana buƙatar a ci gaba da ƙarfafa mata gwiwa bayan an ba su ingantaccen ilimi domin su ci gaba da ba da gudunmawa a cikin al'umma.
Wannan shine ra'ayin masu jawabai a lokacin bikin karrama waɗanda suka samu nasara a gasar Hikayata ta wannan shekara wanda sashen Hausa na BBC ke gudanarwa. Shehu Abubakar na da ci gaban wannan rahoto.
A lokacin da ake gudanar taron Hikaya ta karo na tara wanda sashen Hausa na BBC ya shirya, an fitar da zakarun mata guda uku daga cikin mata guda 500 wanda suka shiga gasar Hikaya ta shekara ta 2024. Zakaran gasar Hikayata da suka fito daga jihohin arewacin Najeriya dukkaninsu sun nuna godiyarsu ga Allah a bisa nasarar da suka samu.
Mata su kiyayi mu'amala da mazaje ta waje, sannan masu garkuwa da mutane su ma duka labarin dai ya shafe su.
Labari ne da na gina shi akan wata mata aure mai ɗauke da tsohon ciki wadda ta faɗa hannun 'yan garkuwa da mutane a ƙoƙarinta na ceton ranta da kuma abin da ke cikinta.
A nasu jawabin, uwar gidan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Maryam Sani Abacha tare da ministan ma'aikatan mata Imaan Suleiman Ibrahim tare da uwar gidan tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC Hafsat Abdullahi Ganduje sun zaburar da mata akan su ƙara dagewa da neman ilimi don ganin kada a bar su a baya.
Ban taɓa zuwa taron BBC ba sai wannan karon. Kuma na ji daɗi da na zo na ga abin da ake.
Insha Allah za mu ƙara musu ƙarfin gwiwa wurin gani cewa mun yi collaboration tare.
Mun samu haɗin gwiwa.
Mun samu haɗin gwiwa tare, mun yi abubuwa da zai ƙara bunƙasa da mata a Nigeria.
Ya zame mana wajibi mu yi wa BBC Hausa jinjina saboda wannan aiki ne na alheri.
A nashi jawabin, gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Radda, wanda ya samu wakilcin shugaban ma'aikata na jihar Katsina Jabir Abdullahi Tsauri, ya ce gwamnatin jihar Katsina ta ɗauki Amra Awwal Mashi aiki a ma'aikatar ilimi ta jihar Katsina a matsayin gudunmuwar gwamnatin jihar Katsina. Gami da ba sauran waɗanda suka sami nasarar shiga gasar kyaututtuka na kuɗi domin nuna hazaƙa da suka nuna.
Wannan gasar da aka yi tafi komi wajen hito da ainihin ƙwazo na mata da niyyar cewa a empower ɗinsu su zanna bisa ƙawarsu da kansu. Kyautar da aka ba da, an ba da ta ga duka yaran nan 15, musamman ga ita 'yar jihar Katsina wadda ta samu kyauta ta miliyan 1, kuma Malam Dikko ya ɗauke ta aiki saboda ta yi digiri ta gama.
A jawabansu daban-daban sun jaddada buƙatar da ke akwai ga mata a duk inda suke su zamo jakadu na gari. Ƙarshen rahoton kenan, Shehu Abubakar, labaran NTA Hausa.
An gudanar da wani taro domin yaƙi da cin zarafin jinsi a cikin al'umma. Uwar gidan gwamnan jihar Jigawa, Hajiya Hadiza Umar Namadi, ta bayyana cewa gwamnati ta duƙufa wajen yaƙi da cin zarafin jinsi a tsakanin al'umma. Ahmad Muhammad na da ci gaban wannan rahoto.
Hakkin cin zarafi dangane da jinsi yana haifar da babbar barazana ga ci gaba, zamantakewa, tattalin arziki da kuma 'yancin ɗan adam, musamman mata da ƙananan yara. Uwargidan gwamnan jihar Jigawa ta jaddada buƙatar a bi hanyoyi da za a bi don kawo ƙarshen wannan matsala.
Abin da za a yi, koyarwa addini ita ce ta farko, sannan wasu abubuwa su biyo baya. Mu kanmu ba za mu bar wa gwamnati ba wannan abubuwa, sai mun tashi a karan kanmu. Parental care, iyaye su sa ido akan 'ya'yan da suka haifa, su san su waye suke mu'amala da su, su san shige da ficinsu, yaushe ɗanka ya fita daga wurinka, yaushe ya dawo.
A wurin taron an wayar da kan jama'a akan tunawa da wannan rana, inda masu ruwa da tsaki suka yi jawabai da ba da shawarwari akan hukunta masu laifin keta haƙƙin bil'adama ta hanyar tsarin shari'a, wadda hakan yana da muhimmanci wajen yaƙar cin zarafin bil'adama.
Daga 2017 ana ƙiyasin wurin ƙananan yara mata miliyan 15 ne cin zarafi ya shafe su. Kuma wa'annan sun haɗa wanda suke daga shekara 2 har zuwa 17.
Society namu yana goyon bayan wannan yaƙi da cin zarafi na mata da ƙananan yara. Kuma yana goyon bayan ya ga cewa lallai duk wanda ya aikata laifin nan an hukunta shi gwargwadon abin da ya aikata.
A ƙarshen taron an yi tattaki zuwa gidan gwamnati don neman ƙarin goyon baya daga gwamnati da kuma ɓangaren shari'a don tabbatar da adalci Ga wadda abin ya shafa.
Kira taro na sensitization a wancan watan da ya wuce, inda muka zauna da shugabannin makarantu da muke da su, wato manyan makarantu na jihar Jigawa guda bakwai, da kuma masu ruwa da tsaki da ƙungiyar ɗalibai, inda aka tsaya aka gabatar da wannan ƙuduri, kuma aka gaya musu hanyoyi da za su bi domin kai rahoton irin wannan abubuwa idan sun faru.
Taken taron na bana shi ne haɗa kai, saka hannun jari don daƙile cin zarafin mata da ƙananan yara. Ahmad Muhammad a labaran NTA.
Yanzu kuma za mu leƙa duniyar wasanni domin ganin irin wainar da ake toyawa.
'Yan wasan Super Falcons na Najeriya da jami'an ƙungiyar sun isa birnin Angers na ƙasar Faransa gabanin wasan sada zumunci da za su fafata da takwarorinsu na ƙasar Faransa. Za dai a buga wannan wasa ne a ranar Asabar, inda za a fara wasan da ƙarfe 9:30 na dare agogon Najeriya. Wasan za ya kasance shine karawa ta biyu a tarihin karawa tsakanin ƙasashen guda biyu. A karawar farko dai da aka yi tsakanin waɗannan ƙasashe, Faransa ta ragargaji Najeriya da ci 8-0. A nahiyar Turai kuwa, za a buga wasanni 10 na zagaye na biyar na gasar UEFA Europa League a daren yau. Tottenham za ta karɓi bakuncin AS Roma, Manchester United za ta yi artabu da FK Bordeaux, a inda Real Sociedad za ta kwashe 'yan kallo da Ajax Amsterdam. A sauran wasannin da za a fafata a daren yau kuwa, Nice za ta yi artabu da Rangers, Slavia Prague kuwa za ta yi karan batta da Fenerbahce, and Sporting Braga za ta kwashi 'yan kallo da Hoffenheim. Abidu Inusa, labarun NTA.
Domin samun labaran ƙasashen ƙetare, yanzu zan miƙa ku ga Mardiya Umar. Mardiya, gare ki.
Madalla Ahmad Kudan, ga labarin ƙasashen ƙetare tare da ni Mardiya Umar. Ƙasar Rasha ta kai har-hare akan wasu tashoshin wutar lantarki na ƙasar Ukraine, wanda hakan ya haifar da katsewar wutar lantarki a wasu sassa na ƙasar. Wannan da sauran wasu labarai na ƙasashen ƙetare tare da wakilinmu Mubarak Abdullahi.
Ƙasar Rasha ta kai hari a tashoshin samar da wutar lantarki na ƙasar Ukraine. Ministan kula da harkokin samar da makamashin wutar lantarki na ƙasar ya bayyana cewa kimanin mutane miliyan 1 ne ba su da wutar lantarki. A wata sanarwa a shafinsa na Facebook, ministan ya ce harin na ƙasar Rasha ya fada a kan tashoshin samar da wutar lantarki na ƙasar, wanda ya kawo katsewar hasken wutar lantarki. Ministan tsaro na ƙasar Rasha bai ce uffan akan wannan sanarwa ba. Sai dai rahotanni na nuna cewa an ji ƙarar fashe-fashen abubuwa a birane da dama na ƙasar Ukraine. Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare a yankin Gaza tare da sanya takunkumin hana zirga-zirga a kudancin Lebanon. Sai dai a wata sanarwa tun bayan sanya hannu a kan yarjejeniyar tsagaita wuta, ƙungiyar Hezbollah ta yi ikirarin samun nasara a kan dakarun Isra'ila. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi maraba da yarjejeniyar tsagaita wuta a tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah, wanda ya ce hakan wani fata ne na samun zaman lafiya a yankin da ke fama da rikici. Ƙasar Isra'ila ta sanar da kotun hukunta masu laifuka ta duniya akan cewa za ta ɗaukaka ƙara a sammacin da kotun ta bayar na kamun Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. Al'ummar ƙasar Indonesia sun gudanar da zaɓe a ranar Laraba. Mutane sama da miliyan 20 ne da suka cancanci kaɗa ƙuri'a suka nufi tashoshin zaɓe domin zaɓen gwamnoni, 'yan majalisa da sauran muƙamai. Wasu daga cikin 'yan takarar da ke neman manyan muƙamai ana ikirarin suna da alaƙa da tsohon shugaban ƙasar Joko Widodo. An buɗe tashoshin zaɓen ƙasar tun misalin ƙarfe 7 na safe tare da kammalawa da misalin ƙarfe 1 na rana. A halin yanzu dai an fara tattara alƙaluman domin bayyana waɗanda suka yi nasara a zaɓen.
Ƙarshen rahoton kenan.
Ƙarshen labaran ƙasashen ƙetare kenan. Ahmad Kudan, ka ci gaba daga nan.
Sani da ƙoƙari Mardiya, yanzu kuma sai hasashen yanayin ranar Juma'a 29 ga watan Nuwamban shekara ta 2024. Da hasashen yanayi maka kawo ƙarshen labaran a daidai wannan lokaci. Ahmad Kudan ke cewa bisala.